Rabu Master.
Salamu alaikum jama'a masu kallo, da fatan kowa yana nan lafiya. Ni ce taku dai Hadiza Aliyu Gabon. A yau za mu gabatar muku da babban bakonmu nan ba da dadewa ba. Amma kafin nan ina da magana da nake so na yi. Yawancin mutane suna gani kamar idan kai misali kana fim bai kamata ka shiga siyasa ba. Ko kuma bai kamata ka fito ka ce ga ɗan takarar da kake so a zaɓa, ko kuma ga ɗan takarar da kai kake so kuma za ka zaɓe shi. Ni a tunanina, ra'ayina kenan. Kowane ɗan fim kafin ya zama ɗan fim ɗin nan ɗan adam ne, mutum ne, ɗan Najeriya ne. Sannan kuma yana da dama ya zaɓi wanda yake so kuma ya nuna ɗan takarar shi da yake so ya zaɓa da kanshi, sannan kuma zai iya ya ce wane ya zaɓe shi. Wannan naka ne, in ka yadda ka zaɓe shi, baka yadda ba ka zaɓe shi. Kada ku ga saboda 'yan fim ne shiga siyasan su koko cewa a zaɓi wane kuskure ne. Ba kuskure ba ne ba, tunda su ma 'yan ƙasa ne. Da fatan za mu fahimta kuma za mu daina kushe sauran mutane. Da fatan kowa yana da lafiya, kada ku ji haushi, wannan ra'ayina kenan. Thank you. So jama'a, barkanmu da dawowa. Lawal Ahmed, barka da zuwa.
Barkanki dai.
Tambaya ta ta farko, ka daɗe a masana'antar Kannywood, amma kamar baka samu ɗaukaka ba sai daga baya. Me ya faru? Menene sirrin?
Sirrin daga Allah ne. Kin san shi Allah wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin ne. Kuma a cikin Alkur'ani Allah ya ce fasbir sabaran jamila. Can kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabr was sala inna Allaha ma'as sabirin. To gaskiya Allah ne kuma da taimakon haƙuri a rayuwa. Yadda ka tsinci kanka ka zamanto mai haƙuri da juriya da jajircewa. So a cikin hukuncin Ubangiji, idan Allah ya yi to za ka samu dacewa akan abin da kake nema. Idan kuma Allah bai ba, haka za ka gama wahalar da juriyar da dagiyar kuma ka koma baka samu komai ba. Babu yanda Allah baya iya yi. To ni sirri na shine daga Ubangiji ne kawai. Ba wai wani abu ko wani abu ne ba, ko na fi wani, ko wani ba zai iya yin abin da ne ba ne. A'a, kawai daga Ubangiji ne. Shi ya ga dama da can bai mai da ni Umar Hashim ba, dan yanzu Umar Hashim, Malam Ahmad din ta ɓata sai Umar Hashim. Da can bai mai da ni haka ba sai yanzu. Kin gane? To shine kawai.
Menene alakar ka da Malam Ahmed Suleiman, wanda na san cewa sunan shi kake ci?
Kanin mahaifiyata ne, wasu ɗaya uwansu ɗaya da mahaifiyata. Shi ya ɗauko ni daga garin Bakori bayan na gama secondary aji uku, ya dawo da ni nan na fara aji huɗu a makarantar je ka dawo ta Sharɗa. Daga nan na ɗora kuma har na gama.
A hannun shi ka girma?
A hannun shi na girma.
To yaya kai ka tsinci kanka a harkar masana'antar Kannywood bayan kana ɗan malam?
Ai shine wa mata sha'una illa ay sha Allahu rabbul alamin din. Duk abin da kake tunani ko abin da kake so ka yi, to shi kuma Allah subhanahu wata'ala yana nan yana maka zaɓi.
Masha Allah.
Saboda akwai hadisi da ya faɗa tun kana cikin mahaifiyarka, in kai gwamna ne, malami ne kai, ɗan fim ne kai, mawaƙi ne kai, marubuci ne kai, duk wani abu da mutum ya zama an riga an rubuta a cikin mahaifiyarka. Kai in ɗan wuta ne ma kai ko ɗan aljanna ne kai, an riga an rubuta tun kana cikin mahaifiyarka. To me ya rage kuma?
Wani ƙalubale ka yi ka fuskanta lokacin da ka shigo Kannywood?
Gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale ba wanda ya wuce kullum sai a ringa ce yan fim yan iska ne. Shine kawai ƙalubale na. Saboda ni abin da na sani shine duk wata sana'a ta duniya da ake yin ta, akwai na gari, akwai na banza. Kin gane? To amma su yan fim sai a riƙa musu kuɗin goro, ana ce musu yan iska. Wannan shine kawai ƙalubale na, wanda ni na san ba hakan ba ne.
Kuma a ko ina idan aka min wannan tambayar, shine ƙalubale na wanda ya fi damuna, wanda yanzu kuma ya ma daina damuna, tunda na san abin da nake yi. Na san tsakanina da Ubangiji. Kin san tsakaninki da Ubangiji. Wani ya san tsakanin shi da Ubangiji, amma wani ki bai san tsakaninki da Ubangiji ba.
Haka.
Wani na bai san tsakanina da Ubangiji ba.
Haka.
Wani wancan bai san tsakanin shi da Ubangiji ba.
Haka.
So saboda haka ba wani wanda zai zo ya ce maka wai ai kaza ko kaza ko kaza. To wannan shine ƙalubale na, wanda kuma ni gaskiya ban yadda ba. Dan babu wata society ko sana'a ko wani group ko ta ƙungiya wanda babu mutum nagari kuma babu na banza.
Ƙwarai kuwa.
Kawai dai abin da na sani shine mu yan fim, tun da mu a kallon mu ake yi, wasu abubuwan in ana kalla sai a ringa rating ɗinmu da su. Kuma shi irin wannan abubuwan da ake kamar misali akan kawo a videos da sauransu, ga ɗan fim yana rawa ko da sauransu ana yi, wanda idan kika kasa al'ummar Kano misali, sun ninka 'yan fim su miliyan 100 misali kenan. Suna yin duk irin abubuwan da 'yan fim suke yi, amma me yasa su ba a gani? Saboda su 'yan fim bane.
Ba a ganin su.
Ba a ganin saboda su ba 'yan fim bane.
Haka.
Shi yasa ko mutuwa aka yi a cikin 'yan fim zaki ga kullum sai an mutu a Najeriya, kuma kullum sai mutum dubbai sun mutu a Najeriya, kuma kullum sai an haihu a Najeriya. Amma ɗan fim yana ɗaya guda ɗaya yana haihuwa cikin duniya ta sani. Ɗan fim guda ɗaya yana mutuwa cikin duniya ta sani, saboda me? Shi an san shi.
An san shi.
Ko ɗan fim yana yin haɗari an san shi, wanda kullum sai ko da ina hanyar dawowa wata mota ta ƙone kurmus, ban sani ba ko da mutane ko ba mutane, dan ba mu tsaya ba a hanya. Kin ga ba ta ɗan fim ce, amma da ta ɗan fim ce lokacin baya da motar darakta Bono, kuma iri ɗaya ma da motar Bono ɗin, ita ba Mercedes ce ta ƙone, kin ga duniya an ji.
An ji.
So mu muna da wani abu, duniya tana kallon mu, kin gane? Shi yasa duk abubuwan mu yawanci zaki ga cewa ba ɓoyayyu bane ba, kin gane? Wanda zaki ga wani ma zaka gan shi a bidiyon yana yin irin abin da ma ba daidai bane ba, amma kuma kai da kake kallon shi ya fi ka kusanci da Ubangiji.
Haka.
Yes, shi Allah babu yanda bai iya ba.
To jama'a, kada ku matsa ko ina. Muna nan zuwa. Barkanmu da dawowa. An ce ka iya muryar malam. Ko za ka iya taɓa wa masu kallo?
Kina so miki ne?
Sai.
Ko in yi masu ke zan ma ko masu kallo zan ma?
Dukan mu biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم.
Ta jama'a, kun dai ji ya yi mana muryar malam. Za ka iya auren jaruma a Kannywood? In kuma za ka iya, wace ce kake tunani za ka iya aure?
Eh, zan iya auren yar fim, amma ba zan gaya miki ko wace ce ba dan ban santa ko kuma ban tsaye da wacce zan aura ba a cikin yan fim, amma dai ni zan iya auren yar fim. Dan in ba zan manta ba, duk da dai baki tambaya ba, Fati Muhammad mun yi soyayya da ita, kuma a ko ina yana faɗa, duniya ma ta sani. Har yanzu duk da iyayenta ba sa nan, kuɗin aure na yana gidansu, amma Allah ne bai ba. Kin gane? Wa man qadara Allah haka qadari, kamar waccan aya da na jawo kenan. So duk abin da kaga bai yiwu ba, Allah ya kaddara mun yi soyayyar kuma kowa ya sani, amma bai kaddara mana aure ba. Kuma da ya kaddara mana auren, wallahi da sai an yi. Kin gane?
Eh.
Da ya kaddara auren da za a yi. Kuma ko mutum yana so ko mutum baya so, ko duk duniya ba sa so, za a yi. Kin gane?
Haka.
Idan Allah ya hukunta kenan. To ni gaskiya zan yi auren jaruma kuma with 100% confidence. Kin gane? Ni zan yi auren jaruma.
Ka taɓa cewa budurwa kana son ta, ita kuma ta ce ba ta yi, ta yi rejecting ɗinka?
Kai. Gaskiya ban taɓa ba.
Idan aka dawo ta ɓangaren siyasa, mun ga kana siyasa har kuma ka fito takara. Me ya faru daga baya ka janye?
Ito alhamdulillah na fito takara, kuma alhamdulillah duk da dai ban ci ba, amma na yi nasara. Alhamdulillah na fito takara, amma duk da dai ban ci ba, ban samu wata kujera ba, amma dai na ci nasara tunda manya-manyan 'yan siyasa sun karɓe ni a matsayin ɗansu, kuma wanda suke ganin zai iya zama wani abu a nan gaba a siyasance, kuma muna tare da su, kuma duk shawara da ta kama wadda ya kamata mutum ya yi domin ya ci gaba a siyasance, gaskiya suna bani, kuma muna tare da su har yanzu. So a gaskiya alhamdulillah na fito. Dalili kuma da yasa na janye, a kin san duk duniya muna cin albarkacin bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai albarkacin ma iyaye. To idan kana so ka zauna lafiya, duk abin da iyayenka suka ce yi to ka yi, in kuma suka ce ka bari to ka bari. Mahaifiyata ce ta same ni har Kano, ta ce wannan magana siyasar ko takara ba na santa.
Batta.
Ta ce mata me yasa? Ta ce ita dai ba ta so, babu wani dalili. Eh, ba na so. Ba kya so? Eh, to in dai ba kya so na haƙura.
Shikenan.
Babu wani abu. In kana so ka zauna lafiya to shikenan.
Ka bi su.
Ta ce je ka ci gaba da harkokinka na fim, tunda Allah ya sa maka albarka a ciki, je ka ci gaba da yi. Na ce to wallahi in dai ba kya so na haƙura. Wannan shine dalilin. Kuma wannan 2023 din da zan fito takarar, dalilin wannan abin da ta gaya min shine na haƙura. Amma dai still ina tare da 'yan siyasa na can, dan yanzu nan ma ko gida ban je ba, na wuto nan yau daga wurin kamfen nake na ɗan takararmu na Katsina.
Na gane.
Yeah.
Da an ganka a tafiyar YBN. Daga baya kuma sai aka sake ganin ka a ɓangaren tafiyan 1313. Me ya faru? Can ne ba a ji daɗi ba ka karkato ka dawo 1313 ko menene?
Babu wani ba a ji daɗi ba. Ina wa'adina ne a YBN ɗin. Kin gane? Kuma 1313 Kano ce, YBN ma Kano ce, tunda duk 'yan fim ne suka haɗa su. So saboda haka ko da ina cikin 1313 ɗin, ko da ina cikin YBN ne, ina ciki ina aiki, in 1313 suka kira ni zan je musu. Ni haka nake. Saboda ni mai ake cewa one man guy ko ake cewa ko menene, ni bana under wani. Amfani na a gani aka ce in zo, ni kuma da naga cewa akwai waɗanda ni ma ta dalilina a ƙasa na za su samu wani abu, sai na tafi.
Na gane.
Kin gane? To da kuma a wa'adin yayi, kin gane, sai na barta ita YBN ɗin, na barta. Sannan kuma 1313 su kuma suka neme ni, sannan na je su ma da wannan tunanin cewa in dai na je to tabbas akwai inda za su ci abinci a ƙarƙashi na. Shine saboda ni magana gaskiya, duk abin da nake yi dan al'umma nake yin shi. Dalili ma da yasa na fito takara kenan.
Na gane.
Kin gane? Ni dan al'umma nake yin shi. Duk wani abu, ko a siyasance ko a cikin masana'antar, wallahi dan al'umma nake yi.
To, yanzu mu karkato ta ɓangaren Izzar So. Series mai dogon zangon da kake ɗauka. Mutane sun yi magana a kan shi sosai, sannan kuma sun yi tambayoyi da dama. Na farko tukunna ana tambaya yaushe za ka gama Izzar So.
Na ji daɗin wannan tambayar. Kuma ana min tambaya ko a comment section ko a tare ni ko kaza kaza. Duk mutumin da ya ce yaushe za a gama Izzar So, kowaye, na kalubalance shi, baya kishin addinin musulunci, kowaye.
To.
Yes. Saboda wallahi tallahi billahi na rantse da Allah, mutanen da suka musulunta dalilin Izzar So ba su da adadi. Ban san ba, ma'ana ba wai suna ɗimbin yawa ba, amma ban san iyakacin su ba. Ni dai na san mutum huɗu yanzu, dan guda biyu ma suna Kano yanzu. Akwai mata guda biyu, akwai namiji guda ɗaya, uku kai. Akwai wasu a sauran garuruwa, wasu ma sun musulunta dai a bani labari dalilin Izzar So. Sannan wanda suke practicing addinin musuluncin ma wani abin ba su sani ba, sai mun yi musu shi a cikin Izzar So practically suka gani, sannan su san ma ashe a wuri kaza suna kuskure. Kuma wai shi ne ɗan arewa, bahaushe, musulmi, wai zai tare kai ce maka wai yaushe za a gama Izzar So. To yaushe zan gama Izzar So? Eh, na yarda da wannan tambayar. Lokacin da zan fara, na zo na tambaye ka zan fara Izzar So?
That's a good one.
Eh? Ban tambaye ka ba. Gani kai ina yi, kai following ka bi.
Kuma inda bai da amfani ba za ka ba.
Ba za ka kalla ba har.
Annabi Muhammadin nan sallallahu alaihi wasallam da ake kira a ciki, duk yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka yi follow ɗinsa. Idan kana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi ka ce addini Izzar So? Ba rawa ake ba, ba waƙa ake ba ciki, ba gada ake ba, ba tsalle ake ba, wani abu ba.
Kana tunani da wa'annan abubuwan biyar da ka lissafo, da su ake yi a cikin wannan series mai dogon zango, ba za a ce yaushe za a gama ba?
Possibly. Tunda yanzu rayuwa ta riga ta canza ai. Ko baki sani ba? Kina kallo yaran musulman namu ma sai su bar waƙa Hausan ma, sai su tafi su je su ɗauko na 'yan kudu su kalla. Na yi imani yanzu inda zaki bi wayoyin yaran Hausawa musulmai 'yan arewa, na rantse da na san dai na san za a samu waƙoƙin Gwanja, saboda shi waƙoƙin mata yake yi. Amma banda waƙoƙin Gwanja, yanzu ba za ki taɓa samun wasu waƙoƙi da suka yi yawa sama da na 'yan kudu ba. Kuma yaranmu ne musulmai, suna practicing addinin musulunci, suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Kin gane? So sun fi son waƙoƙin yanzu, kin gane? Shi ma wannan ɗin na tabbata daraja Annabi Muhammadu ne ya sa suka kasa haƙura da shi. Kuma ba ma so su haƙura da shi, kin gane? Saboda mu mun san amfanin shi a cikin al'umma. Kuma dama wannan yana ɗaya daga cikin, ba wai ni nasaba ta kowa ya riga sani, kamar da yake tambaye ni dan girma Al'amari Ibrahim Salon Karar, kuma ba wai na fi kowa ba ne ba. Amma tun da na shigo masana'antar fim, wallahi Hadiza, babu abin da yake min ciwo irin inga ba a yin wani fim da zai riƙa taɓa addinin mu. Da ke maka fim ɗin Ƙolo.
Haka.
Kin ga lokacin daraja Alkur'ani aka nuna a lokacin, darajar sauka Alkur'ani tun lokacin ma kafin ma a waye, amma abubuwa a waye ma sosai da wannan, kin gani? To ni ya da wannan ambition din. Sannan kuma sai na zo na ci karo da marigayi Nura Mustapha Waye. Allah ya haɗa ni da Nura Mustapha Waye, Allah ji kansa. Shi ma yana da irin wannan ra'ayin nasa na cewa ta ya za a rinka yaɗa addini ta hanyar fim. Allah ya bamu fikirar yadda za mu iya mu riƙa dramatic abubuwa wanda addini.
za su faɗakar
To yana ta bi na ma, yana ta bi na ma, sai gab da wajen lockdown nan, sai na je Katsina na dawo. Lokacin na je dan buge-bugen siyasa na kawai na dawo, sai ya tare sai ce ka zo mai aikin nan kaza kaza kaza. Sai ni ce da Allah ga dan ba ni labarin fim ɗin nan. Sai ya dan fara nuna labarin kawai. Da ya fara ban labarin, sai na ji labarin ya kama kaina. Sai na ce to shikenan, ba matsala, zami mu sa rana. Dama ina da kayan aiki na da sauransu. Kuma wallahi gini ma nake a lokacin da na ji tasirin labarin, sai na dakatar da ginin, sai na ɗebo kuɗin, sai muka zo muka fara wannan aikin. Kuma cikin hukuncin Ubangiji da fim ɗin aka je zo ya karɓu da ci, aka gama ginin, har muka shiga cikin ginin, har na yi wasu abubuwa, har yanzu, har gobe, har jibi, har dubbannin miliyoyin biliyoyin mutane suke cin abinci da shi wannan fim ɗin.
To alhamdulillah jama'a, kada ku matsa ko ina, da fatan kuma kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Lawal Ahmad. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kai maganan Mustapha Waye. Mutane suna so su sani waye ya maye gurbin Mustapha Waye a matsayin director a shiri mai dogon zango.
Eh, wanda ya maye gurbinsa shine a wanda yake masa mataimakin mai ba da umarni, Aminu Arrahus, shine mai gurbinsa yanzu, da shi muke ɗaukar shirin.
Kuma kana ganin cewa yana ƙoƙari zai iya gamsar da mutane a matsayin shi na mai ba da umarni a wannan shirin?
Alhamdulillah, yana iya bakin ƙoƙarinsa gaskiya, tunda shi a gurin Nuran ya koyi aiki shi ma.
Na gane.
Kin gane? So ko da dai bai yi kamar Nuran ba, Tunda kowa da irin baiwarsa, kin gane?
zai kwatanta.
Yawa. So shine, amma dai yana iya bakin ƙoƙarinsa, kuma yana ƙara masa ƙwarin gwiwa a koda yaushe da ya ci gaba da jajircewa, kin gane? Har daidai iya bakin ƙoƙarinsa, tunda kowa a iya bakin ƙoƙarinsa zai yi ya tafi, kamar yadda shi ma Nuran ya nashi. Allah ya saka masa da alheri.
Amin amin. Waye Umar Hashim?
Ita Umar Hashim wata character ne, ina ce character, wani bawan Allah ne wanda ya fito a cikin fim ɗin Izzar So, wanda yana da haƙuri da juriya da ɗaukar duk wani ɓari da za a yi masa, domin me? Domin ya koya ma al'umma yin haƙuri yana tare da riba. Saboda haƙuri shine ba halin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kana kallo za a cuce ka, in an cutar da kai ma kai sai kai mutum alkhairi. Shine halin manzon Allah.
Kuma da za a ringa irin wannan haƙurin fa, wallahi da za a zauna lafiya. Allah sai an zauna lafiya. A cuce ka kai haƙuri. In aka cuce ka kai haƙuri yau, gobe aka cuce ka haƙuri, jibi aka cuce ka, wallahi tallahi ba za a huɗu ba. Wallahi sai an daina cutar ka.
To yanzu wannan character ɗin da character ɗin da kai da kake playing wannan character, kana ganin cewa abin nan character ɗin ku ɗaya a zahiri da wannan character da yake cikin Izzar So?
Gaskiya lokacin da ya fara gaya min, kawai sai na ji kamar halina ne, sai na ji irin halina ne ya gaya min, kin gane? Mutum ne wanda an ɗauke shi aiki amma baya son wulaƙanci, ba za ita kuma na ja Nafisa tana taka mutane, ni hau inda ya zo ta yau, ni a zahiri ma haka nake, ba na son raini, ina da faɗa amma dai ba na son raini, kuma ina da haƙuri. Ya ina da haƙuri, sannan ina da faɗa, sannan ba na son raini. Kuma idan kika lura ma a cikin Izzar So ɗin, duk kusan hakan ne. Akwai lokacin da in aka ɓata rai zan yi faɗa a cikin fim ɗin, kin gane? Kuma zan sauko, kin gane? To haka haka ne gaskiya, kusan halina ne gaskiya. Allah.
To, yanzu misali a matsayinka na actor, kafin ka shiga harkar fim, waye kake kalla da har ka fara sha'awan kai ma ka zo ka taka naka rawan, ka kawo abin da kai ma za ka iya kawowa a wannan masana'anta?
Kullum ina faɗa, ni Sha'ibu Lawan Kumurci a fim ɗin Hausa shine jarumina.
A mata fa?
A mata Abida Muhammad. Dan ban taɓa manta ba lokacin da Ali Nuhu ya haɗa mu wata waƙa, waƙa ce kawai irin ana so a ɗan yi waƙar a ɗan saka a cikin selection haka. Ni kuma lokacin da bayan na zo FKD an ɗan fara ɗan saka mu aiki, sai aka ce za a ɗan gwada ni a saka ni a cikin wata waƙa, sai aka haɗa ni da Abida Muhammad. To ni dai ranar da muka wannan waƙar wallahi ban yi bacci ba. Wallahi ban yi.
Kuma ta san da wannan labarin?
Na gaya mata. Wallahi sai da na gaya mata, nace wallahi saboda ni ita nake so. Kin ga akwai su Fatima lokacin ba su Fatima mai kin ga star wannan ɗinta tana har Tana tashi.
Yana tashi.
To amma wallahi ni dai kawai tana burge ni Abida Muhammad, kuma har sai da na gaya mata, ina jin dan bayan ina jin mun yi wannan abun ba daɗe ba ta yi aure. Ta yi aure. Amma bayan da ta fito ma yadda na sake gaya mata, kuma har kafin ta koma auren nata yadda na ga kullum muka sai na gaya mata, ni fa ke ce fans ina. Wallahi na gaya mata sosai.
Idan za a haɗa ka acting da mace a yanzu a 'yan matan da suke tasowa, waye ka fi jin daɗi ana haɗa ka da shi ku yi?
Ni gaskiya kowa yana jin daɗin aiki da shi, kowace.
Ku daina bani irin wannan amsa. Saboda yawanci mu faɗa wa junanmu gaskiya, yawanci idan an haɗa ka act.
Ba gaskiya na gaya miki ba yanzu?
A'a, ban sani ba, amma dai na
Ni bari in gaya miki. Na rantsi da Allah duk abin da na gaya miki gaskiya na gaya miki.
So na yadda. Duk wacce aka
Duk wacce, kin san dalilin da yasa na ce miki haka? Ko da yarinya bata maka ba in za a saka ta ka tunda kana kishin sana'ar. To gaskiya ni ina yi ina ko sabo yarinya ce ko yau aka haɗa da in dai labari ya to zan tsaya in gaɗi, saboda tunda idan ba a ƙara musu ƙwarin gwiwa ba kin ga ba za su, tunda mu wasu da yawanci mu suke kallo suke shigowa, kin gane? To ni duk wacce aka haɗa da ita gaskiya zan tsaya in yi aiki tsakani da Allah da ita. Amma ban sani ba ke ko idan aka haɗa ki da, ko kuma akwai wani jarumi da in aka haɗa ki da shi kin fi jin daɗin aikin shi, ko kuma akwai wani wanda wasu wanda kika ware ke kuma a matsayin ki na jaruma, duk da dai na kin ɗan ja baya da Da acting ɗin ko da fim ɗin ma gaba ɗaya.
Da acting. Ai mun girma.
Kun girma?
Eh, muna ɗan bawa yara dama. Kamar maganan da ka faɗa, me yasa na yi maka wannan tambaya? Saboda yawancin aktoci a maza a nan ne ake samun irin waɗannan matsalolin. Zaka ga actor saboda shi ne actor kuma yana tashi a wannan lokacin, yana selecting waye yake so ya aiki da waye baya so ya aiki da. Ina gaya maka ne based on experience ne, ba zan kira sunayen mutane ba, shi yasa na tambaye ka. Ni misali na tabbatar kuma duk wata mace a Kannywood tana jin wannan abin, duk wanda za a haɗa ta da shi saboda ta san cewa ta zo ne daga baya, so kuma za ta amfana, kuma za ta fi kamar yadda ka ce za ka koyar, sannan kuma za su gane menene a ni duk wanda aka haɗa ni da shi ina jin daɗin aiki da su, saboda na san ko yaya sai na ƙaru. Ka gane? Amma a tunanina akwai wanda kuma saboda ana haɗa ka kullum kullum ɗin da shi, kana zama very free da wannan mutumin, sai ka yi aiki yadda ya kamata.
Eh, wannan kin ga shi.
Ba wai a'a, Wannan ne kaɗai kake so ka yi aiki da shi, saboda ayyukan da ake haɗa ku yana da yawa. Kamar ni misali, ba za ka ce a'a, an fi haɗa ni da wani kaza ba, saboda ba cika yin fim ɗin ma aka yi da ni ba ko a wancan lokacin. Sannan kuma duk films da aka yi da ni, mutane aktoci ne daban-daban, kuma dukkansu na ji daɗin aiki da su, saboda ko yaya na ƙaru, na samu sabon ilimi, yanda shi yake acting ba irin wannan ba, yanda nake ba da expression ɗina.
Wani ma za ki ga yanzu an zo aikin ma zai iya baki wahala, za ki firke ma aikin ki, za ki firkewa akan ki kwashi in misali dialogue ne ko magana, za ki firkewa ma akan shi misali. To kin ga kin samu wani experience ma, za ki ce a to ashe wannan ma da nake gani ashe na dan fi shi ma iya rikewa da sauransu.
Gaskiya. To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa wanda muke yi da Lawal Ahmed. Kada ku matsa ko ina, muna nan dawowa. Barkamu dai jama'a. Yawanci idan guest ɗinmu ya zo, muna ba shi dama ya ba mu sunayen mutane biyu. Ina so ka bani sunayen mutane biyu da kake ji da su, suka isa da kai, za su iya su ce yi yi bari bari a masana'antar Kannywood.
A masana'antar Kano kowa ya riga sani yana da Ali Nuhu, tunda a ƙarƙashin sa na taso, ƙarƙashin kamfaninsa, kuma iya ƙoƙari ya yi mana, ko ba gaskiya ba, ya bar mu Allah sauran. So ni duk abin da in dai bai saba ma addini ba, in ya ce in yi abu zan yi shi in Allah ya yarda, in dai bai saba ma addini ba. Sai akwai su da dama, amma tunda kin ce mutum biyu, kamar yanzu Hafiz Bello, tunda muna aiki da shi yanzu kafaɗa da kafaɗa, in ya ce mun zai musamman a harkar fim, kin gani, aka suka ce in yi, gaskiya zan yi in dai bai saba ma addini ba.
Da wannan Yanzu Ali Nuhu ko Hafizu Bello, ka zaɓi mutum ɗaya.
Dukansu.
A'a, mutum ɗaya ake.
Ali Nuhu, a ƙarshen sa na taso. Ko shi Hafiz Bello in ya jama'a ba zai ce kuma, amma dai Ali Nuhu.
Faɗa min abu uku akan Ali Nuhu da ka sani.
Yana da kirki, yana da faɗa, yana da san fim.
To jama'a, kun dai ji. Da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Lawal Ahmad. Kada ku manta, ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Idan akwai wanda kuke so a kawo muku, ku rubuta sunayensu a comment section. Ko nan da shekara ɗaya, insha Allah za mu kawo muku su. Ka san yawanci idan muka samu manyan baƙi, muna so su sa mana hannu ko kuma rubuta sunansu saboda a tabbatar da cewa sun biyo ta nan.
Eh, gaskiya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bari rubuta miki anan yanda zaki dan.
Lawan ne ba Lawal ba.
Me kika na rubuta?
N ka rubuta.
Lawan.
Lawan. Ni ya Lawal nake ce.
Ke da to ai kin Bahaushe ce, ai ba Bahaushe ba ce ke.
Hawa, sannu Bahaushe.
Koya miki ake ai.
To shi kenan, sannu Bahaushe.
Ya Lawal. Kuma yan Kaduna ne suke cewa Lawal.
Okay. To ka san kuma a ƙarshe akwai selfie. Mu yi shi a tsaye ko kuma yi shi a
Duk yanda yake so sai mu. Amma kamar ni zan yi ko ke zaki?
A ka yi min.
To kawo mu ga.
Yawwa.
Bari mu ga. Yawwa. Wa. Bidiyo ke so koko?
Kowanne. Yawwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To gani ga Hadiza Gabon.
Ku kasance tare da mu a YouTube channel ɗina saboda ku ji abin da ya faɗa.
Mai suna Hadiza Gabon
Official. Thank you.
Ku danna subscribing Ku danna ƙararrawa.
Da dadar ƙararrawa. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Lawal Ahmad. Kada ku manta ku je ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Ku danna mana ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment. Idan akwai wanda kuke so a kawo muku, bismillah, ku rubuta a comment section. Thank you. Salamu alaikum.